Dole dole ne a ainihin yi bincike a gano wannan meye musabbabin wannan. Duk aikin da ake yin aiki a ciki akwai professionalism.
Duk abin da ya faru a idonmu na ɗauka a wayana. Mutane ɗaya ɗaya ana ta sa a mota, ana ta sa a mota, haka aka ɗauki gawan banda wanda aka tattara su.
Shin wannan abun kuskure ne kamar yadda aka kira shi, ko ko an kashe 'yan uwanmu musulmi ne da gangan? To duk abin da bincike ya bayar, muna fata za a ɗauki mataki irin wanda ya dace.
Rashin ɗaukan mataki da abubuwan da ake shi ke ja wannan abin. An kashe Janar Alƙali a nan hanyar Jos Du, shiru kake ji. An kashe mutane sun taho daga Osun sun je Bauchi ziyara gurin Maulana Shehu Dahiru radiyallahu ta'ala anhu, an kashe su a hanya, an kashe su, an ci musu mutunci, an kashe su. Har yau babu maganan biyan diyyar rai, babu bincike, babu komai, kawai abu ya tafi. Mutane sun je suna maulidi a ainihin wato Katsina, wani yanki na Katsina, kwanaki an kashe su.
Mun rasa wajen mutum 34, kuma a yanzu muna da patient mutum 66 a nan asibitin Barau Dikko.
Yanzu ina mai tabbatar ma wallahi akramakallah, wannan abun da a ce lokacin siyasa ne ya faru, to da jam'iyya wadda ba take ila wadda ba ita ke da mulki, to zai zama wani abu da za a yi zama an mai da shi siyasa, sai kaga an nuna damuwa an zo. Da yanzu ka ji ma a yau ɗin nan tuni da an kaji an faɗi sunayen da suka yi abin nan, kila an ce an cire su, an ma gurfanar da su gaban court martial ko gaban kotu ta yau da gobe irin wadda muke regular court, an fara shari'ar su, an yi kaza an kaza.
Muna roƙon Allah ta'ala waɗannan mutane Allah ya ji kansu da rahama. Allah ta'ala ya sa sun yi shahada. Ko da ba mu tare da su a wajen maulidi, to dai muna tare da su a wajen musulunci.
Ko gwamnati ta fahimta daga fuskan addini da fuskan kuma constitution cewa babu wani abin da ya fi ran ɗan adam daraja. Duk wanda ya kashe rai ƙwalli ɗaya, ya yi sanadiyyan salwantar rai ɗaya, kamar ya kashe rayuka gaba ɗaya ne.
Babu ko shakka wannan kisa da aka yi wa 'yan uwanmu musulmi a wannan ƙaramar hukuma ta Igabi na jihar Kaduna abin baƙin ciki ne matuƙa.
Ko ran dabbobi ne, a ce wani garke ne aka je aka samu na dabbobi aka yi ma wannan kisan gilla, abin Allah wadai ne, ba wai ma a ce ɗan adam ba, kuma ɗan adam ɗin nan musulmi mai sallah wanda ya yarda da Allah cewa shine abin bautar shi.
Haka nan na constitution na ƙasa, section 33 chapter 4, wanda ya ka fundamental human right, ya ba mutum right to life. Wanda kuma a ƙa'ida wannan rayuwan haramun ne wani ya terminating maka, haramun ne wani ya ɗauka maka wannan rai ɗin in ba ta hanyar da ya dace na shari'a ba.
Muna Allah wadarai da irin wannan mummuna aiki wanda babu kan gado a cikinsa, babu tunani, babu hangen nesa.
Gwamnati ta sani cewa ba taliya da shinkafa da sabulu da omo shine 'yancinmu ba. Maulana Dahiru radiyallahu ta'ala anhu na ba da misali ce ƙuri'arka wuƙanka ne, ko ka ba ma wanda zai yanka ka ci, ko ka ba ma wanda zai yanka ka.